Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kuma sannunku da sake saduwa da mu a cikin wannan littafi namu mai suna Tartsatsi, babi na 29. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai hakan ma kin yi jarumta, sadaukanyata. Zo ki kwanta ki yi bacci, kin ji? Hafsat wani sanyi ne ya ziyarce ta. Jikinta har rawa yake yi, ta bi ta gefen shi ta kwanta. Shi ma gyara kwanciyar shi yayi tare da jawo ta jikin shi ya rufa musu bargo. Ya saka hannun shi yana shafa gashin kanta tare da hura mata iska a idanunta. Har wani bacci mai daɗi yayi awon gaba da ita. Shi kam idanun shi ƙyar akan fuskarta. Yana jin wani sabon santa yana fisgar shi, saboda shi kaɗai ya san irin abubuwan da ya ji a wurinta. Ya yi ƙudurta abubuwa da yawa na alkhairi da zai yi wa iyayenta saboda tukuicin tarbiyya da suka yi mata har ta kawo masa wannan abun da bai taɓa tunanin a cikin mata akwai na biyunta ba a wannan fagen. Yana ganin baccinta yayi nauyi ne ya tashi ya je yayi wanka, yayi ta nafilfili, yana nuna Allah Ubangiji godiya da wannan ni'ima da ya tsinci kanshi a cikinsa. Asma'u tana shiga tayi sallama ta ji shiru. Ta je ta ajiye kulolin da ta zo da su, ta shiga ɗakin Salma. Bakinta ɗauke da sallama. Cikin bacci Salma ta ji sallamar, ta yunƙura za ta tashi ne ta ji wani zafi ya ziyarci ƙasanta. Da sauri ta koma ta kwanta. Cikin murmushi Asma'u ta ƙaraso bakin gadon ta zauna ta ce, "Ke raguwa, tashi, bacci ya isa haka." Salma ta yatsuna fuska ta ce, "Ke fa 'yar wulaƙanci ce, ba ma za ki rarrashe ni ba kenan." Asma'u ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Ki dai jira wanda ya yi ɓarnan ya zo ya rarrashe ki, ni kam ban kashe zomo ba balantana a bani rataya." Salma ta ƙoƙarta ta tashi zaune tana cizon leɓe. Asma'u sai ƙunshe dariyarta take yi. Salma ganin iya shegen da Asma'u take yi yasa ta yunƙura ta tashi tsaye ta ce, "Ki yi da wanda kika gani." Ta fito daga ɗakin ta baro ta. Asma'u ta biyo ta tana faɗin, "Ko ke fa, amma da kin shige ɗaki kin kasa ko motsin kirki." A tare suka ƙaraso falon suka zauna. Asma'u ta shiga kicin ta fito da plate da kofi ta ajiye, ta haɗa mata tea mai zafi tare da soye-soyen da ta kawo musu. Salma ta saki ciki ta ci ta ƙoshi. Bayan ta ƙare ne Asma'u ta ce da ita ta je ta yi wanka. Ita za ta je gida, ta baro Auwal shi kaɗai. Ai kuwa haka aka yi. Salma ta shiga ciki, Asma'u ta fita. Salma ta gasa jikinta sosai sannan ta ji ƙarfin jikinta. Ta fito ta tsantsara kwalliya tare da saka wata doguwar rigar atamfa. Ta zauna mata a jikinta ɗaram, kyawunta ya ƙara fitowa. Da ka ganta ka ga amarya shar da ita. Ta koma falo ta gincire tana tunanin gidansu da manganta. Ji take kamar tayi tsuntsuwa ta ganta a gaban ummanta don kaɗaici sosai yake damunta. Tana cikin tunanin ne ta ji ƙarar motar, alamar Aliyu ya dawo. Haka kawai ta ji wani sanyi a cikin ranta. Da sallamar shi ya shigo, ta tashi daga kwanciyar da take tare da amsa masa sallamar. Ya ƙaraso inda take fuskar shi washe saboda ya ji daɗin, ya ji farin cikin ganinta ta wartsake har ta murza masa haɗaɗɗiyar kwalliya. Ledar da ya shigo da shi a hannun shi ne ya miƙa mata tare da zuwa ya ɗebo ruwa ya kawo mata. Ya nuna mata yadda za ta sha maganin. Ba musu ta ɓaɓɓalla ta sha. Ya kalle ta cikin shauƙin son ta. Ya kwashe shi ya ce, "Kin yi kyau fa ƙanwata, wannan kwalliya duk ni kaɗai?" Salma ta rufe fuskanta tana dariya. Shi ma dariya ta bashi, wai a ce shi ne yau Salma take jin kunya. Yarinyar da idanunta suke a tsaye da ba wanda ya wuce dizgawa a wurinta matuƙar mutum ya shiga sha'aninta, shi yasa yake taka tsantsan a lokacin don baya son raini ya shiga tsakaninsu. Wai yau shine zaune da ita a matsayin miji da mata. Nan suka ci gaba da hirarsu cikin mutunta juna. Sun tsara yadda za su tafiyar da gidansu don har sun kai ƙarshe za ta fara shiga kicin a yau ta girka musu abinci don kar su dinga azawa Asma'u nauyin ɗawainiya da su. Suna hirarsu mai daɗi, ta haɗa mata abin karin, shi ma ya karya, har sai da wasu maƙotansu unguwarsu su suka yi sallama suka shigo sannan Aliyu ya fita. Salma ta karɓe su cikin sakin fuska, su su uku ne tare da 'ya'yansu ƙananu guda biyu. Dukkaninsu suka yi mata fatan alheri da zama lafiya a aurensu, sannan suka yi mata bayanin su maƙotansu ne. Salma ta ji daɗin yadda suka nuna mata kulawa akan suka nuna kulawansu a kanta. Har za su tafi ne Asma'u ta shigo, suka ƙara gaisawa da ita, tana ɗaukar ƴar ɗaya tana yi mata wasa don Asma'u ba dai son yara ba. Nan ɗaya daga cikinsu ta ce, Ke dai Asma'u akwai ki da son yara, shi yasa kullum Hanifa sai tayi kuka ta ce a kai ta wurin Anty Asma'u. Asma'u ta yi sauke yarinyar da ke hannunta, ta jawo ɗaya ta ce, "Zo ni, zo Hanifa, tunda ke ce kawai kike damu da anty." Ta ƙara magana tare da jawo Hanifa a kusa da ita, dukkan su suka yi dariya. Asma'u ta ce, "Ni dai ina son yara sosai wallahi, ban sani ba ko dan bani da ƙanne ne shi yasa duk inda na gansu sai su yi ta burge ni." Maman Hanifa ta ce, "Allah ya kawo miki masu albarka, in kuma an samu Allah ya inganta." Dukkan suka ce amin. Salma tana dariya ta ce, "Ki dai yi sauri ki haifo mana gaskiya." Asma'u ta kai mata duka ta ce, "Rashin kunya zaki mun, a nan manya suke magana kina saka baki." Salma ta riƙe baki ta ce, "Na daina, na daina anty, ko yanzu ma suɓutar baki ne." Nan dai suka ci gaba da hirarsu har su maman Hanifa suka yi musu sallama suka fita. Asma'u ta tashi da karambaninta ta haɗa musu kayan kallo suka zauna da ke falon suna kallo. Aliyu ya dawo da cefane niki-niki. Salma ta je ta tarbo Asma'u ta taya ta suka kai kicin. Daga nan suka tsunduma sarrafa haɗaɗɗen girkin gida, sai ƙamshi yake tashi. Bayan sun ƙare nan suka zuba wa Auwal da Aliyu. A tare suka zauna a sashen Aliyu suka kwashi gararsu suna hirarsu. Salma ta yi ta jin ta cikin farin ciki saboda duk wani kaɗaici da yake damunta ya kau, saboda ganin Asma'u ita yana ɗebe mata kewar gida sosai. Ko da dare yayi suka shiga bacci, Aliyu ya ƙara gwada sa'arsa, amma still ko yanzu 'yar gidan jiya ce, ƙofa a rufe take ruf, ba damar yin wani abu da yayi niyya. Ƙarin haushin ma da Salma take ta yi masa kuka wai zafi, haka dai ya ƙara ɗauko mata maganin kashe miki ya bata, ya ɓalla ya bata ta sha suka kwanta. Damuwa fal ranshi, amma ya yanke shawarar zai kai Salma wurin wata ƙwararriyar likitar mata ta bincika mishi ita. Umma dai ta shiga kewa sosai na ƴan biyunta, musamman in ta kalli ɗakin su bata ga wulgawar su ba suna tsokanar junansu kamar yadda suka saba, sai ta ji cikin wata sabuwar damuwa. Haka kawai take jin tausayin ƴan biyun nata, don ta san dole ne sai sun baiwa mazajen su haƙƙin su. Haka kawai sai ta ji ta tana hawaye saboda ita dai tausayin halin da za su tsinci kansu ciki take yi, don ta san mazan yanzu daban suke da na da, saboda a da idan aka kai mace za ta kai shekara guda namiji ko hannunta ba zai taɓa ba saboda kunya, amma a yanzu kam maza ba su da wannan kawaici. Ga ƴan biyunta ba wani girman jiki ne da su ba, kar a je a halaka mata su ita dai. Sadauki kan safiya kawai yake jira ya waye. Bayan sun yi breakfast ya je gaida Mommy. Hafsat ta zo zuwa, yanayin tafiyar ta yasa Sadauki ya ce ba za ta je ba, kar ta je ta sa Mommy ta gano wani abu. Haka dai ta haƙura ba don ta so ba. Yana dawowa gaida Ummomi, yana dawowa gaida ya fara shirin shi cikin manyan kaya da taimakon ya taimaka masa wajen ganin ya fito angon shi sak. Ya yi mata sallama akan zai je ya dawo, ya tarko shi har bakin gate ɗinsu sannan ta koma. Sadauki kam yana fita ya zarce gidan Kebi, bayan daman ya san da maganar fitar. Kira biyu Kebi ya ɗaga wayar, ce gashi nan zuwa. Ai kuwa sai gashi shi ma ya fito cikin manyan kaya. Ya shiga da race suka wuce gidan su Abba. Ko da suka je, motar Sadauki da ya aiko har ya riga shi kawowa. Suka yi fakin suka fito, ya kira wasu yara suka fara jidar kayan suna kaiwa cikin gida. Sai ga Abba ya fito cikin mamaki akan fuskar shi, yana ganin Sadauki ya saki fuska. Da saurin su suka ƙaraso suka durƙusa har ƙasa suka gaida shi. Abba cikin farin ciki ya ce su shigo daga ciki. Ai kuwa su ma jin kunya suka bi bayan shi har cikin ɗakin shi. Bayan sun zauna suka ƙara gaisawa, Sadauki ya fara magana cikin ladabi ya ce, "Abba, zuwa na yi na ƙara yi muku godiya akan wannan karamci da kuka yi min, shine ni ma na zo in gaya maka zan baiwa mutane 10 Makka a cikin ƴan uwan na nan da na birnin Kebbi, sannan ina son a ƙara gyara muku wannan gidan da kuke ciki, a ƙara faɗaɗa shi." Yana ƙare maganar ya sa hannu a aljihun shi ya ciro makullin mota ya miƙa Abba ya ce, "Ga wannan ita ma Abba, sai a sa mana albarka." Abba sakwato yayi yana jin wannan abin alfahari, abin farin ciki da al'ajabi, duk da idan yayi lura da ɗimbin dukiyar da Sadauki ya mallaka, to wannan ba wani abin mamaki ba ne. Abba saboda farin ciki rasa ma wace kalmar godiya zai yi masa yayi.
Sai albarka da yake ta saka masa tare da yi masa addu'o'in tsari da sharrin mutane da aljanu, sannan kuma yi masa addu'ar zama lafiya ga aurensa. Sadauki da Kebi sai amin amin suke cewa saboda jin daɗin addu'ar sosai, musamman shi Sadauki ya ƙara yadda da cewa shi kam yayi sa'ar surukai na ƙwarai masu mutunci da riƙon addini. Abba ya je ya kira Umma. Tun a can sai da ya faɗa mata irin alkhairin da Sadauki ya musu, duk da ita ma idanunta sun ganar mata tsibin kayan abinci da ke ajiye a tsakar gidan da ya kawo musu. Raliya da Kande zaman ƙauye da suka je ya fara gundurar su, saboda wajen dangin baban su Raliya ne suka je. Gida babban gida ne mai ɗauke da shiyya-shiyya, to shi ma baban Raliya akwai tashi shiyar a cikin gidan, inda suka fara zama kafin su koma cikin garin Sokoto da zama. Sanadiyyar baƙin halinta ne da aka tsangwame ta a gidan, shi yasa baban su Raliya ya ɗauke ta ya dawo da ita nan unguwar su Suwaiba. Lokacin da yana raye babu wani ɗan uwa da ya isa ya raɓe shi. Saƙanene komai sai abin da tace da shi zai yi. Sanadiyyar hakan ne ma ƴan uwan shi suka yi fushi da shi, ko gidansu basa zuwa. Sai yanzu da ta ji uwar bari ta tuno da su, ai kuwa ta ga wulaƙanci a wurin su, don kuwa daga su har yaran su babu mai shiga sabgarta, har dama-daman yayan Raliya, saboda shi daman can yana zuwa wurin su wani lokacin kuma yana girmama su sosai, shi yasa shi suka tsaffa tsaffa masa tsanar. Amma Kande da ƴarta Raliya kam ko kashi ya fi su daraja a wurin su, musamman ma da suka fahimci ita Raliya tana bata da natsuwa. Rayuwa ta yi musu ƙunci sosai, abinci ma sai wanda ya ga Allah yake taimakon su da shi, saboda ƴan kuɗin da suka shigo da su ba a je ko ina ba suka lanƙwame abin su. A sirrance Kande ta dawo gidansu da suka yi hijira, ta saida ƴan kayan gadonta tare da wasu abubuwan da ta san za su yi daraja, ta dunƙule tsabar kuɗin cikin farin ciki ta koma ƙauyen. Ganinta da ƴan canji a jikinta yasa ta fara yi wa ƴan gidan rainin hankali. Cikin alfahari ta fara sana'ar waina, amma kamar haɗin baki ba mai shigowa ya saya. Haka za a barta da tsibin wainarta tana takaicin gudun kar tayi asara, sai tace Raliya ta ɗauka wainar taje talla. Raliya kam tana gunguni take ɗaukar wainar ta fita. Idan ta samu ta ajiye wainar wajen ƴan talla su saida mata, ita ko sai ta wucewarta wurin gantali, ko da zata zo ta dawo babu waina babu kuɗin. Kande ko tayi ta jibgarta tana ja mata jafa'i kala-kala. Ta yi sana'a ta fi 10, amma duk babu wanda tayi albarka. A haka dai kuɗin suka shiririce suka dawo ba abinci ba mai ba abincin ci ma sai sun yi da ƙyar suke samu su ci. Ganin halin da suke ciki ne na takura yasa Raliya ta fantsama yawon dandi lungu da saƙo na ƙauyen ta sani. Ƴan uwan babanta suka haɗa kai akan ko ta fito miji su yi mata aure ko su yi mata auren dole, don ba za su yarda ta ɓata musu tarbiyyar gida ba. Kande tayi tsalle akan ba wanda ya isa ya ma ƴarsa auren dole. Nura kam duniya shar a wurin shi, da mahaifiyar shi da ƙannen shi. Yayar shi ma da mijinta suma sun ji daɗin wannan taimako da aka yi wa Nura, domin ko jari mai tsoka Nura ya baiwa mijin yayar tashi, saboda shi ma ya tsayu da kanshi ya kula da iyalin shi. Ita kanta yayar ya bata jari saboda ta nemi na kanta, da ƙannen shi ma suna can suna ci gaba da karatun su da suka ajiye bayan rasuwar mahaifinsu. Ya gyara musu gida sosai, mahaifiyar shi ta ji sauƙi sosai. A gefe ɗaya kuma zumunci mai ƙarfi ya shiga tsakanin shi da Baffa da Nura. Baffa ya riƙe Nura tamkar dama can shi ɗan uwansa ne a wurin shi. Akwai yadda da ƙarfi mai ƙarfi tsakanin Nura da Baffa, shi yasa ya bashi wuƙa da nama akan ya ja ragamar dukiyar shi. Amma saboda Baffa dattijon kirki ne ya ƙi karɓa, amma ya ɗora shi akan dabarun kasuwanci kala-kala da taimako tare da shawarwari ne Nura ya fara kasuwanci gadan-gadan. Yayin da a gefe ɗaya soyayya ta ƙullu tsakanin Indo da Nura. Abba ya fahimce su.
Abba ya fahimce su amma yayi shiru don ya fi son shi Nuran ya furta da bakin shi, domin yana son ya saiwa Indo daraja a wurin Nura. Basma amarya matar Doctor kam ta yi dace da samun dangin miji suna ƙaunarta sosai. Shi ma kanshi Doctor Sadiq ɗin ya ɗauki soyayyar gaba ɗaya ya miƙa wa Basma. Tattalinta yake sosai, yana nuna mata ƙauna, amma fa wani abin al'ajabi har yau soyayyar Salma tana nan maƙale a zuciyar shi. Duk wani ƙoƙarin basarwa da yake yi bai hana shi jin wani burbushi ne dangane da soyayyar Salmar ba. A kullum addu'ar shi yake akan Allah ya raba shi da sonta. Tun kafin su yi aure, amma har yanzu still da ya san tana da aure bai daina addu'ar ba, saboda shi ma son yana nan maƙale a cikin zuciyar shi. Tsawon sati ɗaya Sadauki yayi yana maƙale jikin Hafsat yana shan amarci, ko fita baya yi, daga wurin Mommy sai masallaci. Ya kasa ya tsare duk wani motsi nasa Hafsa. Hafsa ce. Ya koyar da ita darussuka masu wuyar mantawa a ƙwaƙwalwarta, saboda Sadauki jarumi ne ko cikin jarumai. Ya iya sarrafa mace ya sa ta mance da kowa nata. Ya dunƙule ɗauka cewa su biyu ne kawai a cikin duniyar masoya. Hafsat kam yanzu ta gano akwai wani duk wani gwarancin nashi abin da suke nufi, don kuwa ya tabbatar mata da lalle shi ɗin ya ci sunan shi Sadauki, wanda sannu a hankali ita ma ya soma maida ta sadaukanyar kamar yadda yake buƙata. Duk iya turjiyarta da masifan tsoronta a cikin sati ɗaya sai da ya cire mata su, amma fa har yanzu tana jin nauyi kamar wannan abin da suke yi. Shi yasa idan ta je wurin gaida Mommy bata bari su haɗa ido, don ita a wautarta Mommy tana gane sun yi wani abu, shi yasa bata sakin jiki take baro gidan ta dawo nata. Ita kam Mommy ta fahimci yanayin Hafsat, ta gano kunyarta da take ji sosai. Ita kaɗai idan ta tuno da ita sai tayi ta dariya, saboda ta fahimci Hafsat wani zubin akwai ta da wauta irin ta ƴaƴan fari, amma fa tana da daɗin zama sosai saboda zurfin tunaninta tare da kawaicinta. A kullum idan ta dafa abinci sai ta cika wa Mommy ƙatuwar kura ta kawo Mommy. Mommy ta yi faɗa akan ta daina kawo mata, ta yi iya cikin su kawai, amma ƙa'ida ne idan ta dafa sai ta zubo mata nata. Wani zubin ma a nan take zuwa ta girka Mommy abincin sannan ta koma gidanta. Ba ruwanta da ganin yawan ƴan gidan ƴan aikin gidan, aikinta kawai take yi ita kam. An so kawo mata ƴan aiki biyu su riƙe taimaka mata, amma ita tace ita wanke-wanke kawai take so, sai shara da mopping, amma sauran ayyukan a barta ita zata yi abunta. Sadauki ya ji daɗin hakan sosai saboda dama can shi baya cin abincin ƴan aiki, sai gashi an yi dace ita Hafsat gwanar aiki ce, ga iya girki tamkar wadda tayi digiri akan fannin, shiyasa kullum sai safiya. Soyayyarta ƙara ninkuwa take yi a cikin zuciyar Oga Sadauki. Mommy ma tana jin Hafsat tamkar ƴarta ba surukarta ba. Hafsat ta ƙara yin fresh, tayi kyau gwanin sha'awa, ta mulmule komai ta ƙara fitowa, musamman na shanunta da suka cika fam a ƙirjinta, ga hips ɗinta ya ƙara bajewa. Ga wani haske da ta ƙara yi a cikin sati ɗaya. Ta canza daga Hafsat ɗin da aka sani, ta koma tamkar wata big girl ɗin nan. Ta goge sosai saboda sabuwar rayuwa da ta tsinci kanta a ciki, shi yasa take ƙara haɗuwa. Dama ga kyawu irin ta Fulanin asali ya haɗu da gyara, ga kayan arziki da take sha a wurin angonta Sadauki. Jikinta yayi sumul, yayi mulmul gwanin burgewa, shi yasa Sadauki ya ƙara kiɗimewa a kanta. Shi ma kanshi da ka gan shi zaka gano hutu da wani annurin angwanci da ya bayyana akan fuskar shi, saboda abubuwa da yake ƙulafaci yana samun shi. Duk iya turjiya da zata yi ba zai hana shi yayi mata wayo ya sha romo ba. Ya ƙara ƙiba, ya ƙara haske, kwanciyar hankali ya ƙara samu, ya ƙara bayyana a jikin shi tare da tsantsar kamalar shi da wani ƙwarjini akan fuskar shi. Aliyu da Salma kam suna nan zaman da suke yi har yanzu.
Ba wani canji, domin kuwa yanzu har ya daina neman ta, amma bai canza mata ba, suna zaman lafiya, sai dai shi yana shiga damuwa sosai akan rashin sanin meye aure da bai yi ba har lokacin. Burin shi dai ya cika, yana zaune da matar shi wanda yake masifar so, amma fa ya danne kawai, amma dannewa kawai yake yi don baya son ta san halin da take ciki, domin baya so ta shiga damuwa. Yayi alƙawarin zai jure duk wani wahala da zai same ta a cikin shi, amma duk da zaman da suke yi bai hana su yin ƙyallin sabon aure ba. Don kuwa ita Salma har ta wata ƴar ƙiba ta fara yi, hasken ta ya ƙara fitowa da kyau. Masha Allah, idan ba iya su ba wanda zai gano suna da matsalar aure.